Ashe ba daɗi, littafi na uku. Na yaran nan naku ma abocin nishaɗantar da ku a kullum a koda yaushe, Shafi'u SS Gada samu naka. Idan mai sauraro na biye da ni a na biyu, na tsaya ne inda ta ga shiru bai zo ba, saboda haka ta kira wayarsa. Hello, ya amsa. Eh, na ga shiru ne baka zo ba. Yanzu haka muna wato gareji ne, motar ne muka zo muka tarar wato ba inji a cikinta. Ba inji? Eh, a nan muka tsaya idan mai sauraro bai manta ba. Yanzu kuma cikin yardar Ubangiji za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin nan zan samu damar da zan miƙa godiyata da yabo gun Allah Sarki Subhanahu wata'ala wanda ya bani daman kammala muku wannan littafi har nake karanto muku shi. Allah ka ƙagi dubu dubun salati, kwantena kwantena na salati, kwantenar da ba iyaka ba adadi. A kullum, a kowane minti, a kowane sakan kai ninnin kashi ga annabinmu Annabi Muhammadu, masoyinmu, macecinmu, annabin tsira, wato Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah a cikin salatin ka sanya ahalinsa da sabansa da diyarsa na faɗi matu az-zahara, sannan ka sa da ni da masoyana da ahalina da dangina da masu bibiyan littattafaina. Ina fatan mai sauraro ya ƙara buɗe kunnuwansa domin sauraron abin da zai wakana a gaba. Littafi na uku ya fara ne, Hadiza ji ta yi tamkar wuta ta ɗauke mata ƙwaƙwalwanta, domin ji take tamkar ƙwaƙwalwanta ana tartsatsin wuta irin inda za a ga mai walda yana yi. Da ƙyar ta samu ta daddafa bango ta samu guri ta zauna a nan, tana tunanin wannan kalma da Rawi ya gaya mata. Nan kuma sai ta fara wato tunowa da maganar da mijin yayanta ya shaida mata tun kafin su fara soyayya ta yi ƙarfi a tsakaninsu. Ba komai ba ne face musamman Nura a Haruna ya je ya yi bincike a kan Rawi, ya gano cewa yaro ne mai son mata, sannan ga yaudara. Lokacin da a gaya wa Hadiza, idanuwanta gaba ɗaya sun rufe game da Rawi, ba ta ganin wato laifinsa, ta ce ita dai tana son shi. Saboda haka Haruna ya ce to Allah sa a yi da mu, saboda haka ai ba za a yi mata dole ba, ita ma yanzu ba yarinya ba ce. Wannan magana ce ta dawo mata sabuwa, sai yanzu take ganin kamar ta yi wautan yarda da Rawi ɗin. To amma yanzu ya za ta yi? Ba za ta iya tunkaran yayanta da maganan ba, dole ta danne maganar iya zuciyarta. Sai dai kuma dole ne ta nuna wa Rawi kuskurensa. Saboda haka ta tashi ta koma cikin gida su ci gaba da harka, ba ta gaya wa antin nata ba kuma ba ta gaya wa kowa ba. Sai dai duk lokacin da Rawi ya kirawo ta, sai dai ta yanke masa, in kuma bata yanke ba haka to wayan za ta gaji da ringin, ba za ta yi fikin ba. Rawi ba ƙaramin haushin hakan yake ji ba, saboda haka ya kirawo Zuwaira yake gaya mata. Bayan ta ɗaga ne ya ce, "Anti?" Zuwaira ta amsa, bayan sun gaisa ya ce, "Wallahi anti, matsala ce." Zuwaira ta ce, "Kamar ya matsala?" Rawi ya ce, "Hadiza ce, na rasa abin da na mata, da na kira wayarta sai ta ki ɗagawa, kuma in na kirawo ta ba ta ɗagawa kuma ba ta yin fikin, na rasa abin da na mata. Ko ta ɗaga ma in tambaye ta laifi na mata, ta ki ta ɗaga." Zuwaira ta ce, "Shikenan Rawi, ka yi haƙuri, amma yanzu ta ɗan fita, da ta dawo zan same ta, za mu tattauna akan maganan. Kaji?" "To shikenan anti." Ya yanke wayar. Zuwaira ita ma ajiye wayar ta yi ta ɓangaren ta, tana wannan kuma ya aka yi haka? Soyayya ta taso rimi-rimi, ko dai ta samu wani ne? Kai, Hadiza ba za ta yi haka ba. Kai, sista ba za ta yi haka ba, amma bari dai ta zo mu gani, ƙila akwai wata matsala ce. Bayan kamar mintuna 20 Hadiza ta shigo gidan, domin dama ta.
Ta je kiran Sarai ne a gidansu domin ta zo ta fara ɗan aikace-aikacen da za ta yi musu. Da zuwa Zuwaira ta samu guri ta zauna, ta kirawo ƙanwar nata, ita ma zaunawa ta yi a kujeran da ke kusa da ita suna fuskantar juna. Zuwaira ta dubi Hadiza ta ce, "Sista, kin san maganan da za mu yi?" Kada kai ta yi, wato Hadiza, gami da cewa, "A'a, sai kin faɗa, anti." Zuwaira ta ce, "To ina so ki natsu, ki daidaita natsuwarki domin magana ce akan Rawi." Lokaci guda fara'ar da ke ɗauke akan fuskar Hadiza ta ɗauke tamkar an ɗauke wutar lantarki. Amma sai ta ɗan murmusa, kai da ka ganin murmushin kasan wannan murmushi bai je zuci ba, domin za ka iya kiransa da yaƙe wanda ya fi ciwo zafi. Zuwaira ta ce, "Ɗazun nan ya kirawo ni, wai idan ya kira wayarki ko ta shiga ba kya yin picking. Shin wata matsala ce?" Hadiza ta ce, "Gaskiya shi ɗin ne ya fara takura mun, shi yasa nake ɗan samun hutu." Zuwaira ta ce, "Haba sista, ai ban taɓa tunanin za ki faɗi haka da bakinki ba. Yanda ku ɗauko rimi-rimi da soyayya nan naku, ko dai akwai wanda ya kawo miki wani tsekali ne game da shi?" Hadiza ta yi murmushi ta ce, "Haba anti, tun farko ma sai fa da aka gaya min matsalolinsa na ce kuma na ji na gani na amince. Sannan sai daga baya wani ya kawo min tsegumi kuma na ɗauka? Kawai ba komai anti." "To shikenan, amma dan Allah ki kirawo shi, kin ji, ki ba shi haƙuri." "To zan kirawo shi." Ta yi yunƙura za ta tashi, Zuwaira ta ce, "A'a, ai yanzu ya kamata ki kirawo shi, ina ji, ki ba shi haƙuri. Saboda kar kuma ya ƙara kira na ya ce biki kira ba." "To shikenan anti." Nan take Hadiza ta fiddo wayarta daga cikin purse ɗin da take riƙe a hannunta. Ta lalubo lambarsa. Bugu ɗaya biyu Rawi ya yi picking, ya kara game da sallama, "Salamu alaiki." Ta ɗan jima bata amsa ba, har sai da ya ƙara Nana ta sallamar, "Salamu alaiki." "Amin alaikar salamu." Nan dai ta gaishe shi, daga nan ya ce, "Don Allah na yi miki laifi ne? Idan na kira baki a cikin wani lokacin sai ki yanke?" Hadiza ta jinjina kai da cike da mamaki, wato shi har ya manta ma abin da ya yi mata. To amma sai ta furta masa, "Ba komai, kawai wani sa'ilin nakan ji ba na son hayaniya ne, shi yasa ba na yin picking ɗin wayan naka. Amma ka yi haƙuri, ba za a ƙara ba." Rawi ya ji wani sanyi a zuciyarsa ta can ɓangaren, ya ce, "Shikenan, komai ya wuce, amma don Allah ya kamata idan na kira ko da ba kya son hayaniya kike ɗagawa, saboda kin ga fa a ƙarƙashina za ki zauna, saboda aure fa muke so za mu." Hadiza ta ce, "Insha Allah hakan ba za ta ƙara kasancewa ba." "To shikenan, yanzu yaushe za ka zo?" Ta tambaye shi. "Eh, in na samu lokaci ma ina ga gobe zan iya zuwa." "To sai ka zo." Daga nan sai yanke wayar. Bayan sun yanke wayar ne Zuwaira ta ce, "Yauwa sista, ai kin ga hakan yanzu ya fi. Gwara ku haɗe kanku domin kar ku ba mahassada damar da za su samu ɓaraka yadda za su raba tsakaninku. Domin a yanzu ne za ku sami mahassadan da ba ku taɓa tunani ba. Ke shaida ce domin na san kin yi soyayya a baya, kuma har yanzu akwai masu kokwanton mahassada ne su raba tsakaninku, su raba ki da masoyinki Kamal." Wasu zafafan hawaye ne suka fara kwaranyo wa Hadiza lokacin da ta ji an ambaci wato tsohon masoyinta, ko kuma a ce tsohon zumanta, wato Kamaluddin. Saboda haka tashi ta yi ta faɗa ɗaki. To wai shi Kamal ɗin wane ne? Amma dai ku biyo ni a gaba za mu ji shin shi Kamal ɗin Ya aka yi suka samu alaƙa da shi da ita har take zub da ƙwalla don jin an kira sunansa? Ku biyo ni a sannu za ku ji waye Kamal. Yanzu bari mu koma, bari mu nufi wato gidan Garis, wannan ƙauye da ke kusa da Tafa. Wato Malam Nura ne na gani ɗauke da wata baƙar leda da karikitai a ciki. Sallama ya yi mata, bata amsa ba, domin kuma ya ci gaba da tafiyarsa ya nufi ɗakinta, domin inda sabo ya saba, idan zai mata sallama dubu ba za ta amsa ba, ko da kuwa tana kallonsa. Lokacin Jummai tana cikin kicin tana kallo ya zo ya wuce ba tare da ta yi masa magana ba. Ganin ya nufi ɗakinta gadan-gadan ta fito da sauri tana, "A'a, lafiya? Me ya faru kana nema ka shiga min ɗaki?" Malam Nura ya waiwayo baya yana murmushi a kan fuskarsa ya ce, "Dama wato abin da zaki girka ɗin ne na kawo miki." Ta yi wani shu'umin murmushi ta ce, "Daman na faɗa maka dole ne ka ciyar da ni, ci da sha na yara ta a wuyanka kuma dole ne." Malam Nura bai tanka mata ba ya miƙa mata gashi. Ta buɗe, shinkafa ne za ta kai kimanin gwangwami 3, sai magi da tarugu da ɗan albasa. Ina kuma manja, na ga baka siyo manja ba. Eh, ba na ga kina da shi ba? Ai tuni ya ƙare. To, ga ₦30 sai ki siya. Yanzu man ₦30 ne zai ishe ni? Gaskiya ba zan sai man 30 ba, sai dai rabin gwangwami. To nawa ne rabin gwangwamin? ₦60 ne. Malam Nura ya zare ₦100 cas ya miƙa mata. Gashi, kya aje min canjin zuwa gobe. Kawai ka bar shi, kaga zan samu ɗan abin da zan siya in ɗan tattauna ko? Ai, kaga ba ka banna haka ba. Ko ɗan biskin ɗin nan ko ɗan tallan awara a kawo, ai kaga na ɗan motsa bakina. Bai tanka mata ba domin ya san ko ya ce mata a'a, to fatin da ta faɗa sai ta aikata. Saboda haka ya ce shi kenan shi zai fita. Daga nan ɗakinta ta wuce bata ko kula shi ba, ya ɗau kekensa ya fice shi ma. Ƙofar gida ya fita wato gurin abokansa. Sun jima suna tattaunawa lokacin da ya ga sun jima suna tattaunawa a can har yayi sallar la'asar. Lokacin da ya ga magariba ta sawo kai ne ya ɗau kekensa da zummar ya dawo gida. Ƙila matar tasa ta ga dama ƙila ta aje masa ɗan abin da zai sa a bakinsa. Lokacin da ya shigo gidan da sallama, Jummai tana zaune abincin ma take ci, sai dai ko amsa masa sallamar bata ba, ko kallon inda yake bata ba ballantana ta amsa masa sallamar. Ƙarisawa ya jingine kekensa, ya nufo ta gadan-gadan. Jummai, ina abincin nawa? Ta ɗago kai tana masa wani irin kallo. Yanzu a ɗan guntun abincin nan da ka kawo kana nufin daman mu biyu ne za mu ci? Eh mana Jummai, kin san fa rabona da abinci fa tun shekaran jiya ko? A'a, na san idan ka fita kana samun abin da zaka sa a bakinka, kai dai ka faɗa min gaskiya. Malam Nura ya yi murmushi ya ce, haka ne, to amma kin san dai ai yau ban ci komai a cikina ba. To ai baka gaya min ba, gashi kuma wannan na kwanan shi kaɗai ne ya rage, kuma haka zalika shi ne wanda zan ci na kwanta. Malam Nura ya ce to shikenan. Haka ya ɗau buta ya fita ya yi alwala ya nufi masallaci domin an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Bayan ya yi sallar magariba ne ya wuce shago inda ya sai gari da ɗan ƙuli, a can ya jika abinsa ya ci. Daga nan masallacin ya koma sai da a yi sallar isha sannan ya dawo gida. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce domin ya san ko ya tunkari ɗakin Jummai ba zai same shi a buɗe ba. Kada dai ku manta har yanzu muna nan a wannan littafi ne mai suna Ashe Ba daɗi. Littafi na uku. Na yaron nan naku maboci nishaɗantar da ku a kullum a koda yaushe, Shafi'u SS Hayin Gada da ke garin Saminaka. Idan ka zo tabbas za ka samu naka, amma fa kai fatan kada ka samu rabon duka. Wannan haka yake. Haka Malam Nura ya kwanta. Da sassafe ya tashi ya ɗau ɗan kekensa da ɗan guntun buhunsa, domin shi fa a yanzu yana ganin babu sana'ar da tafi masa kalan masaran nan da ɗauro kara. Saboda haka haka ya nufi gona domin samo ɗan abin da Allah zai bashi. Ita ko Jummai lokacin da ta tashi da safe ta fara neman abin da za ta sarrafa domin kaiwa bakinta. Ta nufi ɗakin wato mai gidan nata, sai ta ga ɗakin nasa a kulle. Turawa ta sai ta ga ashe baya nan har ya fita. To, yanzu menene abin yi? Ta faɗa. Tana cikin wannan sake-sake ne ƙawarta wato Habibalo ta shigo gidan da sallamarta. Tana ganin ta ta ruga da gudu ta rungume ta. A'a, Habibalo, ke ce yau a gidan nawa? Wanda a kira da Habibalo ta ce, Larai, to ai ke gwara ma ni, ke fa ko kaɗan ba kya zuwa gidana. Hmm? Kuma kin ga rana ɗaya fa aka yi mana aure, amma ni na zo gidanki ya fi so 20, ke kuma fa ko so ɗaya baki taɓa leƙa gidana ba. Jummai ta ce, haba Habibalo, ai ni ban san gidanki ba ne, shi yasa ba zan kawo miki ziyara ba. Habibalo ta ce, da kin zo Tafa, kina tambaya gidan Audu mai faskare, kowa ya san shi. Jummai ta ce, Habibalo, wai dan Allah har yanzu daman mijinki bai daina faskaren nan ba? Habibalo ta yi murmushi ta ce, ai ni kaina ba na fatan ya daina faskaren nan, in dai ba wani aiki ya samu mai ƙarfi ba. Kamar ya? Ta jefa mata tambaya kamar haka. Habibalo ta ɗora da cewa, wallahi muna cikin rufin asiri, domin babu ranar da za ta zo ta shuɗe ba mu ɗora tukunya a gidanmu ba. Kuma muna ci muna ƙoshi, ta faɗa mata. To yanzu ya za a yi, me? Zo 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 mu zauna. Jummai ta riƙo hannunta, ta ƙarasa da ita cikin ɗaki, ta shimfiɗa mata tabarma ta zauna. Jummai ta ce, dama wata shawara nake so ki bani dan Allah. Habibalo ta buɗe baki tana jin, wato ta buɗe kunne tana jin ƙawar nata. Jummai ta fara da cewa, wato kin ga mijin nan nawa, yaya Nura, wai dan Allah dan Annabi tun da ɗaura mana aure da shi nake so ya sake ni, amma har yanzu ya ƙi ya sake ni. Gashi ɗan mutumin nan ba shi da cin safe bare na rana, yanzu haka nan da kike gani rabona da abinci tun jiya, kuma jiyan ma ba wai ci ne na ƙoshi ba. Habibalo ta tsaya tana mamakin jin wannan furici daga bakin ƙawan nata. Amma kina mace ki tsaya haka, ai inda ni ne ba na son mijina da tuni ya sake ni. Kamar ya, ban gane ba, ta tambaye ta. Ai gaba ɗaya zan hana shi kusanta ta ne, kin ga ta dalilin haka ba ƙaramin haushi zai ji ba, dole idan na ce ya sake ni zai sake ni. Jummai ta yi tsaki ta ce, Habibalo kenan, to ni wannan tun da muka yi aure ɗaki na bai taɓa shigo shi ya cikakken minti 3 a ciki ba, sai na koye shi. To ai ke ki jawo kanki. Habibalo ta jefa mata tambaya, ban gane ba, ban gane ne na jawo kaina ba. Ita ma Jummai ta tambaye ta. Eh, abin da yasa na ce ke ki jawo kanki, idan Allah ki dube ki a haka, ta ya namiji ma zai ji sha'awanki? Hmm? Ke ba kya gyara jiki, ba kya abu, to yanzu me abin yi? Ta tambaye Jummai, ta tambaye wato Habibalo. Habibalo ta ɗora da cewa, yanzu yanda za a yi, idan kina da ɗan kuɗaɗe a hannu ki bani, gobe zan siyo miki ƙananan kaya wanda za su ke matse jikinki. Kin gane? Idan ki zo ki ke gyara jikinki kina sa su, dole in ya shigo wani lokacin sai ya yaba da ke. Kin ga kuma idan ya neme ki sai ki hana shi, dole zai ji matuƙar haushi. In kuna haka dole wata rana sai zuciyarsa ta ayyana masa kawai ya sake ki. Jummai ta yi murmushi ta ce, gaskiya na ji daɗin wannan shawara ƙawata, to amma yanzu dai gaskiya ba da cikakken kuɗi, kina ganin kuɗin za su kai kamar nawa? Eh, aƙalla ba aksara ba a samu kamar 3,000. Kin ga ko irin gwanjan nan ne aje a samo miki? Ai za su yi. To 3,000 yanzu yanda za a yi ki bani gobe, to ai kuma ban san gidanki ba. Ta ta Jummai ta faɗi haka. A'a, in dai kice na dawo ba sai na zo na karɓa ba ko na turo yaro? To shikenan. Zan laluba miki nan da gobe. Yanzu haka bari na ɗau mayafi in je gida in gaya wa Umma, saboda rabona da abinci tun jiya, na san kuma in na gaya mata za ta bani wasu 'yan kuɗi domin na zo na yi amfani da su. To shikenan. Daga nan suka yi sallama, Habibalo ta nufi gidanta. Kusan tare ma suka jera, sai dai Jimmalo ta ɗan riga, Habibalo ta riga ta fita, sannan ita ma Jummai ta ɗau mayafinta ta nufi gidansu. Tana shiga zaure ta fashe da kuka. Talatu da take zaune a ƙofar ɗaki tana tsintan shinkafa domin ta ɗora sanwa, ta jiyo kukan ‘yan nata. Da sauri ta tashi ta taro ta, lafiya ‘yan nan, me ya faru? Ta tambaye ta. Jummai da take faman kuka ta ƙi baiwa wato mahaifiyar nata amsa. Sai da ta yi ta gaji sannan ta dubi umman nata ta ce, Umma, wallahi yunwa, rabona da abinci tun jiya. Talatu ta ce, a'a, ina mijin naki, baya nan ne? Wallahi yana nan, amma ba shi da shi. To, Talatu ta ce, to, biki ga mahaifinki a waje ba? Eh, na gan shi, amma a cikin mutane ne, shi yasa ban masa magana ba. Kuma haka ki huto kina kuka ko? Girgiza kai Jummai ta yi, a'a, ai bai ganni ba. To, shikenan, yanzu yanda za a yi, gashi kuma ni ban sauke abincin na ba, amma bari na gwado miki shinkafa. Saboda haka ta shiga ɗaki, shinkafa ta gwado mata har kimanin mudu 5, ta ɗan haɗa mata da su magi da kayan dai cefa ne gaba ɗaya, komai sai da ta zuba mata. A wani ɗan ƙaramin buhu na ga ta zuba buhun gishiri, sannan ta ɗauko kuɗi 5,000 ta miƙa mata, ga wannan, na san sha Allahu zai riƙe ku na tsawon sati ɗaya. Kin ga kafin nan ai ya sami wani abu. To shikenan, na gode Umma. Jummai ta ɗau kayan ta nufi gidanta. Zuciyarta cike da farin cikin wato samun waɗannan kuɗaɗe, domin ta fi farin ciki da samun kuɗin akan abincin. Da zuwa gida ta ajiye komai ta ɗora tukunya, kafin ya dawo ta haɗa ta kammala wato girka abincin. Da yawa ta girka, sai dai a kwano ɗaya ta zuba shi duka ta tasa a gabanta tana ci. Lokacin da ya dawo ya tarar da abincin gashi a gabanta, ya yi sallama, ko kallon shi ba ta yi ba, ballantana ta amsa masa sallama. Ya zo gabanta ya tankwashe kafa da zimmar zai sa hannu, har ya kai ta riƙe hannun. Lafiya, me za ka aikata haka? Na kana ƙoƙarin yin ganganci ne. Malam Nura ya ce, abinci nake so zan ci, yunwa nake ji, ki taimaka. Jummai ta ce, a'a, wannan abincin da kake gani babu ko ƙwayan hatsi naka a ciki, ko ƙwayan shinkafa ɗaya babu ta irin taka a nan, saboda haka ba za ka ci ba. Malam Nura ya tsaya yana kallon matar da mamaki, yanzu abincin nan kina nufin za ki cinye shi? Tuntuni fa kike cin abincin nan da bisa alama, tun da gashi nan na ga har an ci rabi, kuma abincin nan wallahi ba za ki cinye shi ba. Eh, tunda dai babu hatsinka a ciki, to ka ƙyale mu. Haka Malam Nura ya ƙyale ta, ya tashi ya nufi waje. Zuciyarsa cike da tarin tambayoyi. Wasu yara ya gani masu tallan abinci, shinkafa ne da mai da yaji, nan ya tsare su, duk kwano ɗaya ₦50 ne, kwano biyu ya siya ya ci, ya ɗan sha ruwa ya ji dama-dama. Daga nan ya wuce ya je Masaransa ta yau ba ta da yawa domin gaba ɗaya ba ta fi mudu 5 ba. Sai karensa yau ma dai ₦100 ya sayar da shi. Daga nan ya dawo gida, kafin ya dawo bai same ta a ƙofar ɗakin ba, ko ta cinye abincin ya faɗa a cikin ranta ko kuma ta ajiye shi. Haka dai ya faɗa ɗakinsa domin a gajiye yake jinsa, saboda haka ya kwanta bacci. Saboda haka ya kwanta, yana kwantawa kuwa bacci ɓarawo ya sace shi. A ciki ne har ya mafarkin wato matarsa Jummai, wato ta shiryu sun koma suna zaman su zaman amana har sun haifi ɗa sun sa masa sunan wato babansu Hamisu. Lokacin da Malam Nura ya farka ya yi matuƙar farin ciki da hakan, saboda haka har ɗaga hannayensa ya yi wa Allah godiya, Allah ya shirya masa matar tasa, abin da yake furtawa kenan. Kada dai ku manta har yanzu muna a wannan littafi mai suna Ashe Ba Daɗi, littafi na uku. Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kasance a gaba. To, idan mun koma wato Abuja, lokacin da na fito tafa mota-mota na gani kawai na ɗale mata sai Abuja. Ba ban tsaya ko ina ba face wato GRA Kano Road. Lokacin da na isa, jama'a ne na gani tari a gidan Alhaji Falalu Keke. Ba don komai ba face ‘yan uwa da abokan arziki ne aka shirya za a tafi wato sauke farali. Kamar yadda Alhaji Falalu ya saba kowace shekara, yakan biya wa mutane takwas, wannan karon kuma ya ce 12. Shi ne dangi suka zo domin su yi rakiya. Motoci ne na ga an nufi da su airport ɗin. Motocin za su kai kimanin 12, kuma kowanne cike suke da mutane. Lokacin da su isa sai na ga Alhaji Falalu ya ciro waya daga ainihin aljihunsa ya ɗanyi shafe-shafe ya kara a kunnensa. Daga can na jiyo an yi masa sallama ya amsa, yaya Alhaji Salmanu, kun sauka? Alhaji wanda a kira da Alhaji Salmanu ta can ɗayan ɓangaren ya ce, yanzu nan muka sauka, ina kyauta zaton ko minti 5 bumi ba, domin yanzu haka da kake gani za mu nufi Jidda kenan. Alhaji Falalu ya ce, to shi kenan, yanzu mu kuma ga mu jirginmu zai ɗaga ina ga nan da minti 10, domin jama'a suna zuwa. To Allah ya kawo ku. Amma a ina za ku yi masauki? Alhaji Falalu ya ce, a hotel ɗina mana, ka san nan zan sauka da dukkan waɗanda muka taho ko? Alhaji Salmanu ya ce, ai da na ɗauka za ka wuce gidanka ne, a'a, ai gwara hotel ɗin, saboda hotel ɗin ya fi kusa da wurin aikin da za mu ko? To shi kenan, ya faɗa. Daga nan ya yanke wayar su nufi wato ƙofan jirgi, suna ɗagawa ‘yan uwansu hannu. Sai da alazan gaba ɗaya suka gama shiga cikin jirgin, sannan su kuma ‘yan rakon suka shiga motocinsu suka juya. Hajiya Hauwa tare suka taho da Hajiya Balkisu wato mamanta, mata ga Alhaji Falalu Keke. Saboda haka gidansu suka wuce kai tsaye. Lokacin da suka je, Hajiya Balkisu ta tambayi wato ‘yar nata, Hajiya Hauwa, ba za ki wuce gida ba ne yanzu? Hajiya Hauwa wanda a kira da Hajiya Hauwa ta ce, Umma, ai daman na taho da niyyar zan yi muku wuni ne, zan yi miki wuni ne anan. Hajiya Balkisu ta ce, to shikenan, kin san dai ni fa ba a zama haka a gidana, dole ne za ki ɗan yi min aikace-aikace. Hajiya Hauwa ta ce, haba umma, ni fa ‘yarki ce, ai duk wani aiki da zaki yau ni ne ya kamata in yi miki shi, ke dai kawai ki zauna ki harɗe ƙafa, kawai kina kallo na, aikin ki kawai ba da umarni, ni kuma cikawa.
Wani murmushi jin daɗi ta yi Hajiya Balkisu, sannan ta ce, "To, yanzu dai abin da za ki fara da shi shine ki je ki share min ɗaki ne, ki je ki share min ɗaki na, ki min mopping. Daga nan sai ki zo ki ɗora abinci." "To Umma." Hajiya Hauwa ta cire wato hijabin da ta sanyo, ta ajiye jakanta, sannan ta nufi ɗakin mahaifiyar tata. To, idan mun ƙyale nan mun nufi mun dawo gida nan Rano, to, al'amura dai sun ci gaba da wakana domin Hadiza da Rawi sun ƙara jonewa tamkar babu abin da ya faru a tsakaninsu. Rawi yakan je gidansu ya zauna su yi zance sosai, tana jin matuƙar daɗin hakan, shi ma yana jin daɗin hakan, domin ko kaɗan ba ta nuna masa wani abu ya faru a tsakaninsu. Ran nan sai Hadiza ta tashi da matsanancin ciwon kayi, saboda haka lokacin da Rawi ya kira wayarta sai ya ji ta a cikin wani irin yanayi, ya tambaye ta, "Shin lafiya?" "Eh, lafiya amma ba lau ba, wallahi kaina ne yake min ciwo." "To, bari na zo, kin ga sai mu je kemis ko wajen magani." "To," ya faɗa. Ko minti 10 bai shafe ba sai gashi ya iso gidan, domin da mashin ya zo. Mashin ɗin abokinsa ya aro. Yana zuwa ya mata waya, "Eh, gani a ƙofar gida. Ki yi sauri don Allah saboda ba na son ciwo ya cinye min ke." Yana faɗin haka ya yanke wayar. Ita ma bata shafe mintuna 5 ba, domin ba wai kwalliya ta ba, tana tashi ta ɗan wanke idanta ta ɗauko hijabinta ta fito. Kai tsaye ya mata umarnin ta hau mashin ɗin, saboda haka ta hau su nufi wani kemis mafi kusa da su. Da zuwa Rawi ya yi masa cikakken bayani, bayan wasu 'yan gwaje-gwaje da dafto ɗin ya yi wa Hadiza ya ce, "Eh, za a bata ƙwayoyi kuma akwai allura da za a yi mata." Nan fa Hadiza ta ce sam ita babu wanda zai mata allura, domin a rayuwa babu abin da ta tsana kamar allura. Rawi kuma ya ce, "Haba my love, za a yi miki allura ne fa don ceto rayuwarki. Da ki tsaya ciwo ya riƙa cinki, gwara a miki alluran zafi na lokaci ɗaya ne kawai." Nan fa Hadiza ta ce sam ita ba za ta yarda a yi mata allura ba, in dai kawai akwai ƙwayoyi a bata za ta sha. Magani ko mai ɗaci ne ko mai hamami ne in a bata za ta sha, amma fa ba za a tsira mata allura ba. Kuma tun tana ‘yar jaririya daman ba a taɓa mata ba, abin da ta faɗa masa kenan. Rawi ya ce, "Saboda haka ne ai kike tsoron allura, ba gwara a miki ba, ki huta?" Lokacin da dakto ya ji haka sai ya ce, "Haba, ka bar shi kawai a bata ƙwayoyin." Nan kuma Rawi ya ce, "Ina, ai sam tun da dai alluran ya ce za a yi mata tun farko, ai shi ne maganin da ya fi dacewa, saboda haka shi za a yi mata." Ita kuma Hadiza ta ce san babu wanda ya sai mata allura, saboda haka ne fa gardama ta turnike musu. Lokacin da Hadiza ta ga ina Rawi fa ya kafe akan maganarsa, kawai sai ta samo ɗan acaɓa ta tare shi. ‘Yan ƙwayoyin da dakto ɗin ya ce za a bata, ta karɓa ta hau ɗan acaɓa ta ƙyale shi a nan, yana ta bambami. Lokacin da Hadiza ta ƙaraso gida, ta yi nufin ta wuce ɗakinta ne kawai ba tare da ta yi wa wato yayan nata magana ba, kawai sai ta ji Zuwaira ta kira ta, "Hadiza, zo, me ya haɗa ku da Rawi ne?" Nan take Hadiza ta zaro idanuwa, "Ban gane ba, anti, me kike nufi?" "Eh, yanzu nan Rawi ya kira ni wai kun yi faɗa." Wani irin baƙin ciki ne ya tokari wato zuciyan Hadiza, yanzu haka za mu irin wannan zaman na kai ziga ni da Rawi kenan? Yanzu ɗan abin da ya faru a can shine har ya kira ya sanar da anti. A zuciyarta ta yi furucin, sai ta dubi antin nata ta ce, "Wallahi babu abin da muka yi, kawai dan ya ce za a yi min allura ne na ce ni ba na son allura, shi kenan abin da ya haɗa mu da shi."
To shikenan, yanzu ina za ki je? Daman zan je na karɓo ƙwayoyi ne, zan je ɗan ci abinci sai in sha. To shikenan, ya kamata ki ɗan kwanta ki huta. Tana wucewa ringin ɗin wayarta ya fara rure. Hadiza ta duba, ba kowa bane face Rawi, saboda haka ko ɗagawa ba ta ba. Da shigarta ɗaki ta jefar da wayan a gurin, ta nufi kicin. Abinci ta zuba a filet ɗan kaɗan domin tun safe daman bata ci komai ba. Kuma ba ta jin cin abincin, don kawai za ta sha maganin ne ta ɗan sa saboda ya ɗan ƙara mata kuzari. Kar ta sha maganin, maganin kuma ya zame mata matsala. Bayan ta ɗan ci ne sannan ta afa maganin ta dawo ɗaki, ya yi mata miss call fiye da 10, saboda haka ta kashe wayar nata gaba ɗaya, ta ɗan kishingiɗa, bacci ya yi awon gaba da ita. Lokacin da Rawi ya kira wayan Hadiza ta ƙi shiga, sai ya kirawo wayar Zuwaira, wato yayarta. Bugu ɗaya biyu ta ɗaga, ya tambaye ta, shin lafiya Hadiza na kira ta bata ɗaga ba? Eh, lafiya, ina ga dai tana cin abinci ne. Amma anti, ai bai kamata na yi mata kira har 10 a ce bata yi min picking ba. Ko cin abinci take sai ta gaya min, ta ɗan bani lokaci. Eh, bari na je na gani. Tana zuwa ta shiga ɗakin sai ta leƙa, ashe bacci ma take yi. Ta ba shi amsa. To shikenan anti, sai an jima. Kya mata sannu. Daga nan ya yanke wayar ta ɗayan ɓangaren. Zuwaira ta ce, gaskiya Rawi yana matuƙar son ‘yan nan, ka duba yadda ya damu da ita? Allah ya sa dai wannan al'amari a yi shi muna raye, ta furta a zuciyarta, a bayyane kuma ta ce, aiko zan yi matuƙar jin daɗi a ce muna zaune a gari ɗaya ni da Hadiza. Hadiza bata farka ba tun misalin ƙarfe 10 sai wajen azahar, saboda haka tana tashi buta ta ɗau, tana tashi ta shiga bayi ta ɗauro alwala, a nan ta shimfiɗa da duma ta tada sallah. Sai da ta yi lafula sannan ta gabatar da sallan farilla. Sam ta manta wayar ta ma a kashe take, ta ɗauko da niyyar ta duba shin kira nawa wannan mayan ya mata, sai ta ga ashe ta ma kashe wayar ne gaba ɗaya. Saboda haka ta kunna, tana kunnawa wayar mominta tana shigowa, tana ɗagawa sallama ta yi wa hajiyar nata game da cewa, umma na, ya gida? Hajiya Lauriya wanda a kira da Umma ta ce, lafiya, sai dai ke na ga kwana biyu sam kin manta da ni. Hadiza ta ce, haba umma na, ai ba zan taɓa mantawa da ke ba, wallahi kawai nazari ne ya min yawa, amma ba ko ba wani abu ba, ni ba zan taɓa mantawa da ke ba umma, nazari ne kawai ya min yawa a halin da ake yanzu. To, Hajiya Lauriya ta faɗa, to amma yan nan yaya maganar karatunki? Eh, wallahi wasu ‘yan kuɗi ne nake son haɗa, gashi kuɗin ba za su haɗu ba, kuma na so na sanar miki umma, sai dai ina tunanin kan na tayar miki da hankali. To kuɗin sun kai nawa? Eh, kuɗin za su kai kaman 450,000. Yanzu maganan da ake, na sayar da mota na. Kin sayar da motanki? Eh, Hadiza ta faɗa. To amma na ga dai motan nan abbanki ne ya siya miki ko? Eh umma, kin sanar masa za ki siyar? A'a, kuma umma tunda yanzu baya ƙasan nan ya tafi Saudiya, dan Allah karki sanar masa. Kin ji? To shikenan, amma yanzu kuɗin sun haɗu ne? A'a, ba su haɗu ba, domin na sai da laptop ɗina 23,000. Yanzu kuɗin kina nufin nawa ne ba su kai ba? Eh, daman ita motar da na siyar to an ɗan samu matsala ne, amma kuɗin za su fito. Yanzu dai nawa ne kawai cikon? In ina da shi kin ga sai na turo miki ta account ko? To umma, kuɗin ina ganin 50,000 ne ba za su kai ba.
To shikenan, yanzu an jima nan zan turo miki da 50,000. In ya so sai ki haɗa ki bayar, domin ba na so wannan karatun naki ya wuce nan da shekara ɗaya. Kin ji ko? Saboda kin ga kuma daga wannan shekaran in dai ta wuce fa sai kin ƙara maimaita shekara. Umma Hajiya Lauriya ta gaya wa ‘yar nata, haka ne Umma, insha Allahu zan yi ƙoƙari na dage domin na kammala, ni kaina ba na son yawan zarya karatun nan, na fi so na dawo na zauna tare da ku. To shikenan, Allah miki albarka, yaya antin naki? Eh, yanzu ma haka ina ɗaki ne, ai da kun gaisa, kar ki damu, zan kirawo ta. To shikenan, a huta lafiya. Nan da nan Hajiya Lauriya ta yanke wayar. A take tana yankewa ta kira wato Zuwaira, nan ma suka gaisa, sannan ta ce don Allah ta ci gaba da kula mata da ‘yar nata. Lauriya Zuwaira ta ce insha Allahu Umma, ai Hadiza tamkar ni ce, kuma yan zan kula da ita tamkar yadda zan kula da kaina, sannan kuma wannan saurayin nata wallahi mutum ne na kirki, domin yana yawan damuwa da ita. Yau ɗin nan ma ta tashi da ciwon kai ne, shi da kansa ya zo ɗauke ta suka je asibiti, wai dan dafto ɗin ya ce za a mata allura, ita kuma ta ce ba za a mata ba. In kin ga yadda suka yi baran-baran wallahi, saboda ya ce lallai sai an yi tunda dai dafto ya ce za a yi, ita kuma ta ce ba za a yi ba, shine kawai ta gudo. In ki ga yadda ya tada hankalinsa a kanta. Hajiya Lauriya ta ce, to shikenan, Allah dai kawai ya zaɓa mana mafi alkhairi, addu'an da za mu yi kenan, kuma Allah ya sa a yi da mu. Hadiza Zuwaira ta ce amin Umma. Daga nan su yanke wayar. Daga nan su yanke wayar bayan sun yi sallama, sannan daidai lokacin da Hadiza ta shigo wajen antin nata tana gaya mata cewa yanzu nan Umma ta kirawo ni. Ita ma Zuwaira ta ce ai yanzu ni ma muka yi sallama da ita. Ƙariso, Hadiza ta ƙarasa ta zauna, wai menene ya faru ne ɗazu? Eh, kin ga fa lokacin da ki shigo fa ya ƙara kirana. Ya gaya min cewa ya kira wanki ya fi sau 10 amma biki fikin ba. Kuma na san lokacin biki riga da kin yi bacci ba, gaskiya. Hadiza ta ce, anti, wallahi wai dan na ce ba za a yi min alluran nan ba, shi kuma yana ce sai an yi, kawai shine na ga ya ɗau abin da zafi. Ni kuma na karɓo ƙwayoyin da dafto ɗin ya ce za a bani, kawai na hawo ɗan acaɓa na yo gida. Shi ne kawai yake tada jijiyan wuya. To, ai wannan ba komai ba ne face kula da kai. Ya damu da ke ne shi yasa ya nace akan lale sai ya miki alluran nan. Amma da ba din ya damu da ke ba, wallahi ba zai abin nan ba. Hadiza kawai jin dai antin nata take sama-sama, amma bata tanka mata ba, bayan ta yi ta gama ta ce shikenan. Zuwaira ta ce, yanzu sista ya kamata idan ya kira ki, ki ba shi haƙuri akan abin da ya faru, kin ji? Sannan ki fahimtar da shi yadda zai gane. To anti, zan yi yanda kika ce. Bata bar ma gurin ba ya kira waya. Nan da nan Hadiza ta ɗauka ta ɗan daidaita muryarta sannan ta masa sallama. Ya amsa. Wai my love, dan Allah dama haka kike da taurin kai? Tambayar da ta zo mata a bazata bata taɓa tunanin zai mata irin wannan maganar ba, amma sai ta ce, ka yi haƙuri. Ni ma kaina haka kawai na ji zuciyata ta dake akan wannan abu, kuma ba don komai ba ne saboda wallahi ba na son allura, na tsani allura kamar yadda na tsani mutuwata. Rawi ya ce, shikenan, amma dan Allah abin da ya sa nake so ki daina min wato gardama, kasancewar za fa ki zauna a ƙarƙashina ne, amma na ji haushin hakan. Kin gane? To shikenan, insha Allahu za a yi ƙoƙarin magance hakan. Bayan sun gama tattaunawa za ta yanke ya ce a'a, ta baiwa antinta za su gaisa. Ta miƙa mata, eh ya ce ne in baki, ta tambaya ta. To shikenan, Zuwaira ta karɓa. Bayan sun gaisa sannan Ya ce, "Anti, don Allah ki ɗan jawa Hadiza kunne, saboda ɗazu ba ƙaramin haushi ta bani ba, kasancewar na bata umarni ta ƙi bi, kuma kin ga tun kafin mai aure ya kamata a ce in na bata umarni ta bi, saboda zaman aure za mu fa za mu zauna ne a inuwa ɗaya. Idan a ce yanzu ina bata umarni ba ta bi, idan an yi ma ai ba za ta bi ba." Zuwaira ta ce, "Haka ne kuwa, insha Allahu zan mata faɗa, kuma hadisin kuma na san ƙanwata za ta ɗauka, domin yarinya ce mai ɗaukar shawara, da an gaya mata shawara in dai ta kirki ce nan take take ɗauka." "To shikenan anti, yanzu na bar ku lafiya, kila dai an jima zan shigo domin na ga masoyar tawa." "To shikenan, wannan ai maganar ba tawa bace, tata ce." Zuwaira na faɗin haka ta miƙa wa Hadiza wayan, tana karɓa kuwa ita ta tashi ta nufi ɗakinta. Bayan sun ɗan gama tattaunawa da za su yi, ta yanke wayar, gado ta ƙara komawa ta kwanta. Kada dai ku manta, har yanzu muna a wannan littafi mai suna Ashe Ba Daɗi, littafi na uku. Na yaran nan naku ma bauchi nishaɗantar da ku a kullum a koda yaushe, Shafi'u SS da ke garin Saminaka. Ku bi ni a sannu don jin mai zai wakana a gaba. To, bari mu koma gidan Garis, wannan ƙauye da ke kusa da Tafa. Lokacin da Malam Nura ya tashi, bayan ya yi ma Allah godiya kasancewar mafarkin da ya yi, ya yi matuƙar farin ciki. Fita ya yi alwala, ya zo ya yi sallah lafula, sannan ya fita waje domin ganin yadda gari yake ciki. Ita ko Jummai wato a wannan ranar kwanan farin ciki ta yi da zummar cewa Allah ya sa gobe wato Habibalo ta turo yaron ko kuma ta zo da kanta, domin ta bata waɗannan kuɗaɗe ta siyo mata kayan da ta ce za ta siyo mata. Aiko ta ƙudiri niyyar cewa za ta yi masa shigan da dole sai ta tayar masa da hankali, iya nuna wani ustazancinsa da nuna sharewan da yake a gare ta. Muddin kayan nan suka zo, to fa dole sai ya nemi ya aikata abin da bai so ba. Washe gari tun da safe Jummai ta fara zuro-zuru da idanunta don ganin shin wane ne zai zo, yaron ne ko Habibalan ne za ta zo da kanta. A lokacin Malam Nura ya ɗau ɗan kekensa ya nufi daji. Misalin ƙarfe 8 Habibalo ta shigo gidan da sallamarta. Lokacin Jummai tana ɗaki, da gudu ta rugo ta faɗa jikinta tana faɗin, "Oyoyo, oyoyo, ai tun da sassafe nake zuba idon ganinki, amma sai na ji shiru biki zo ba." Habibalo ta janye jikinta tana cewa, "Haba Jummai, sai ka ce ba ni da miji, ni ma fa ina da miji. Dole sai na tsaya na masa karin da zai ci ya karya sannan ya tafi gun aiki ko? Sannan zan samu damar tahowa gurinki. Afuwa da Allah, ni ma mantawa na yi, na fara zuba ido wato tun abu, amma kuma ba komai ba ne yasa hakan face zaƙuwa. Na zaƙu da ganin na mallaki wato wannan kayan tun da ki bani wannan shawaran. Insha Allahu na ɗau zuman cewa zan yi shigar da dan dole sai ya sake ni. Habibalo ta ce, "To yanzu dai ba haka ba, yanzu ina moni?" Jummai ta faɗa ɗaki nan da nan ta ciro ta fito da kuɗi 5,000 ta ce, "Ga 4,000, ke kuma sai ki cire 500 ladan siyowa ko?" "To Jummai, shikenan, yanzu zuwa yamma zan turo yaro ya kawo miki." "To shikenan, sai na ji ki Habibalo." Habibalo da karɓar wannan kuɗaɗe sai waje. Daga nan kasuwa ta wuce inda ta ɗan sayawa Jummai ɗin kaya kala huɗu, riga da wando ne guda biyu, sai riga da sakil guda biyu. Kayan sun ɗan yi arha kasancewar Habibalo ta iya ciniki, suna da ɗan kyawunsu ba laifi, amma fa gwanjo ne duk da haka. Misalin bayan azahar Abibalo ta koma gidan Jummai ta kai mata wannan kaya. Aiko Jummai ta yi matuƙar farin ciki domin ba ƙaramin godiya ta yi wa ƙawar nata ba. Bayan ta karɓa ne suka yi sallama, Abibalo ta nufi gidanta. Inda Jummai tun a wannan lokaci ta shiga bayi ta yi wanka, ta zo ta duba kayan, ta fara a zuciya, ta faɗa a zuciyarta, to yanzu wanne ne ma ya kamata a fara buɗe fage rashin mutunci da shi? Nan da nan ta ɗauko wata ƙaramar riga wanda tsawonta iyakanta ƙugu, ƙananan hannu gare ta, ta sanya ta da ƙyar ta shiga jikinta domin ta mammatse ta ko ina a jikinta. Sai wando ta ɗauka wani shi ba jis ba, shi kuma ba English West ba, saboda haka shi ma ta sanya shi da ƙyar ya shiga jikinta, ko ina dai kawai kana ganin surar jikinta da ka ganta. Ta je ta ɗau madubi ta duba fuskarta, sai a lokacin ta ce, ka gashi kuma ban da kayan kwalliya, kasancewar tunda na zo ban taɓa tambayar sama ya saya min ba. Amma kawai sai ta shafa mai, ta ce to shikenan, ai haka ma ya isa. Ta gyara gashin kanta, kasancewar Jummai tana da gashi amma ba sosai ba. Ta tattare shi ta ɗaure shi da riban, ko ɗan kwali bata ɗaura ba. Ta dawo nan bakin ƙofar ɗaki ta zauna, kawai tana zaman jiran ya dawo domin ta ga da wanne dirama za a fara. Shi ko Malam Nura bai samu damar shigowa gidan ba domin tun lokacin da ya shigo bayan sallar la'asar ya tambaye ta akwai ɗan abin da za a sarrafa ne a baki, ta ce ai bai bayar ba. Saboda haka ya fita waje, kuma ya san ya kawo, kawai dai ta ƙi yi ne a zatonsa, amma bai sani ba Jummai ta riga ta yi girkinta tuntuni, abincinta ya dahu yana ɗaki a ajiye. Da ta ce masa babu, to nashi ne babu a wannan ɗin. Dalilin da ya sa ya fita kenan domin ya samu abin da zai sa a bakin nasa ko ya ji daɗin fitar da sautin salati daidai. Bai sami daman shigowa gidan ba sai kusan magariba. A zaune ya tarar da ita, ya yi sallama amma inda sabo ya saba rashin amsawanta. Kai tsaye ya tunkari ɗakinsa domin buta daman ya zo ɗauka domin ya gabatar da alwala ya fita masallaci. Bayan ya ɗauko butan ne ya kalle ta, a'a sai kuma ya tsaya, shin yau baƙuwa muka yi ne? A zuciyarsa ya ayyana domin bai taɓa ganin Jummai da irin wannan shigar ba a gidansa. Kai har a gidansu bai taɓa ganin Jummai ta irin wannan shigar ba, domin gidansu gidan malamai ne, wannan kuma shiga san bata dace da ta 'ya'yan musulmai ba. Ƙarisawa ya yi domin ya tambaya shin wace baƙuwa ce haka za ta shigo masa gida da irin wannan shiga. Ƙarisawar da zai yi yana kiran Jummai, Jummai, kina ina ne? Kawai ta ɗago kai, a'a, sai ya ƙame a gurin. Shin Jummai ke ce? Ya faɗa muryarsa tana rawa yana nuna ta da hannunsa. Ni ce, lafiya? Ta faɗa a kasalance. Sai da ya ji tsigar jikinsa ta tashi jin wannan furuci da ta yi, domin tun da suke tare bata taɓa tausasa muryarta wajen yi masa magana ba kamar ta wannan lokaci. A a a a a a ba komai, ya furta cikin in'ina. Yana faɗin haka ya juya ɗauke da butarsa a hannu. Ban ɗaki zai shiga amma bai san lokacin da ya nufi ƙofar gida ba. A can ya samu ya kama ruwan ya yi alwalansa, sannan ya ajiye butar ya nufi masallaci, zuciyarsa cike da irin sake-sake. Wannan kuma wane irin ɗabi'a ce Jummai ta ɗauka? To amma zai ƙoƙarin kare kansa, ya san wannan ma wani shiri ne daga gare ta, ba don komai ba sai don take tayar masa da hankali. Zai dage da addu'a da azumi, insha Allahu ba zai faɗa tarkonta ba. Da haka ya je sallah Bai dawo gidan ba sai bayan sallar isha, daga dawowansa kuwa ɗakinsa ya nufa ya kwanta. Jummai kuwa tun lokacin da ta ga ya fita, ita ma ɗaki ta faɗa, domin ta san ba zai dawo ba yanzu, sai dai su ƙara haɗuwa inda safe. Amma bata kulle ƙofar ba, tana tunanin ƙila cikin dare in ya tuno da yanayin ganin da ya mata, ƙila ya nemi shigowa ɗakin nata.
Al'amarin Malam Nura kuwa san bacci ƙin zuwa masa yayi, sai faman juye-juye yake. Duk lokacin da ya rufe idanunsa ba kowa yake gani ba face Jummai a cikin yanayin ganin da ya mata. Ji yake tamkar ya tashi ya je ɗakin nata, domin ai a shari'ance Jummai halalinsa ce, abinda zuciyarsa take ayyana masa kenan. Sai dai ya san cewa ko da ya jefa ba zai sami samun abin da ya je nema a gare ta ba, sai dai cin mutunci kawai da zai samu. Wannan dalili ya sa Malam Nura ya danne zuciyarsa ya ƙi fita. Ko da ya tashi da asuba, bayan ya yi alwala ya zo zai fita, sai ya tuno, sai ya hango ƙofar ɗakinta a buɗe, kuma bai saba ganin shi haka ba. Kai tsaye ya tunkari ɗakin. Yana tura labulen ya hange ta. Kamewa ya yi a gurin yana ƙare mata kallo, wato garin bacci ne har rigan da ta sa ta koma sama, wato saman cikinta, cibiyarta a waje, sai cinyoyin kafanta inda su ma suka bayyana. Ya tsaya kamar ya ƙarisa, amma zuciyarsa tana bugun uku-uku domin bai san abin da zai faru ba. Ita ko Jummai tun lokacin da ta ji motsin Malam Nura, wato ya buɗe mata labule, ta farka, sai dai ta tsaya jin abin da zai faru domin bata san da me ya zo ba. Ya ƙarisa kusa da ita a hankali wai don kar ta ji zuwan nasa. Hannu ya kai da niyyar zai taɓa ta, karab sai ta juyo tana buɗe ido. Lafiya? Abin da ta tambaye shi kenan. Nan muryarsa ta sarƙe, cikin rawan jiki yake gaya mata cewa dama da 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 dama. Jummai ta katse shi da cewa dama aka yi me, to hagu fa a ina ka barta? Malam Nura ya dake cikin saurin baki ya ce dama na ga zan je masallaci ne na yi sallah, kuma sai na ga ke ƙofar ki a buɗe, shine na zo na tashe ki saboda ke ma ki samu ki sallah. To da can da baka tashi na me yasa sai yau? Ta tambaye shi. Eh, ai da can ɗin ma ƙofanki ina ganin ta a kulle ne, kuma yawanci lokaci lokaci nake ƙwanƙwasa miki, sai dai ba kya tashi. To na ji, yanzu sai ayyaya? Ta tambaye shi. Malam Nura ya juya ya nufi Malam Nura kawai ya kaɗa kansa ya waje ya nufi masallaci domin gabatar da sallah, zuciyarsa cike da sake-saken anya wannan matar. Da haka Malam Nura ya ƙarasa masallaci ya shiga domin gabatar da sallansa. To, bari kuma mu waiwaya wato Saudiya, domin mun nema a wannan lokaci ɗan kuɗaɗe na ga sun haɗu domin na je na sauke farali. Tunda na ga tunda su Alhaji Falalu Keke sun tafi ba mu waiwaye su mun ji wace waina ce ake toyawa a ƙasa mai tsarkin ba. Kasancewar ni ɗin ban samu daman tafiya ba a wancan lokacin, amma fa yau na samu daman shiga har wajen jirgi, kuma an hana ni dai hawa ciki kasancewar kuɗi na ba su kai ba, amma fa na makale a fuffike kuma an ɗaga da ni, gashi yanzu haka mun sauka a Jidda. Madalla. Kai tsaye wato idan mun waiwaye su Alhaji Falalu Keke tare da amininsa Alhaji Salmanu. Hango su na yi a gaban Ka'aba, kowanne da irin addu'ar da yake yi. Ba komai Alhaji Falalu Keke yake nema a gurin Allah ba face Allah ya bayyana masa ɗansa Kamal in dai yana raye, in kuma Allah ya yi lokacinsa ya cika, ya riga su gidan gaskiya, to Allah ya sa ya cika da imani, kuma Allah ya sa shi ne macecinsu. Ni da nake gefe na ɗaga hannayena nema ina amsawa da amin, na ƙara da cewa Allah ya sa mu ma tamu ta zo mu cika da imani, tare da masoyana ahali da ahalina masu ƙaunata. Madalla. Alhaji Salmanu addu'a yake yi akan Allah ya tsare masa yarinyarsa daga sharrin mai sharri, sannan ya haɗa ta da miji nagari, sannan ita ma in Allah ya yi Rawi wanda suka karɓi wato kayansa, in haɗuwarsu alkhairi ne, Allah ya sa a yi abin da wuri suna raye. Idan kuma ba alkhairi a cikinsa, to Allah ya gaggawan tarwatsa abin. Da haka dai na ga sun shashafa addu'o'insu, ni da nake gefe shi ma amin na amsa masa, sannan na ce Allah ya ba mu mata na gari da ‘ya'ya na gari domin samun zuri'a ta gari, domin iyaye na gari suke tashin zuri'a ta gari, suke samar da al'umma ta gari, sannan suke samar da ‘ya'ya na gari. Uwa ta gari ita ce ke haihuwar ‘ya'ya na gari, wani zubin a wani lokacin sai su zama al'umma ta gari. Madalla, ku biyo ni a sannu don jin yadda za ta kaya a gaba a cikin wannan littafi mai taken suna Ashe Ba Daɗi na yaron nan naku ma'abocin nishaɗantar da ku a kullum a koda yaushe, Shafi'u SS da ke garin Saminaka. To, bari mu wa yarano mu ji kuma can wacce waina da ake toyawa, kasancewar mun ɗan jima su ma ba mu waiwaye su ba, mun ji shin me ke faruwa a can ɗin. Wato, a yau ne Saddam, wato shugaban makarantar su Hadiza, ya yo mata waya akan lallai ya bata nan da kwana 3, in dai bata kawo wato wannan kuɗi da za ta zana jarabawarta ba ta fita, to fa ya kulle kuma zai bata kari over, dole ne sai ta maimaita shekara guda, in ba haka ba to sai dai fa tabbar makarantar gaba ɗaya ba tare da samun wani sakamako ba. Ran Hadiza ya yi mugun ɓaci, hankalinta ya tashi, tunaninta ɗaya, tana da wannan kuɗi amma kuma suna gurin Rawi, sannan bata ga alaman kuɗin nan za su fita ba, saboda haka ta yi masa waya. Bugu ɗaya biyu Rawi ya buga, hello, ya amsa. Sannan ta gaishe shi ya ce, lafiya my love, eh, don Allah ina neman ka a gida. Yanzu ko sai an jima? Eh, da za ka samu zuwa yanzu ma yafi. To shikenan, amma zan ɗan ki bani da nan da rabin awa. Ba matsala, sai ka zo. Rawi ya yanke wayar. Bayan mintuna 35 Rawi ya isa gidan su Hadiza, da alamar daga kasuwa yake domin ko kaya bai canza ba. Bayan ta fito ne su gaisa, domin har cikin haraba ya shiga. Bayan ya fito ne su gaisa, sannan Hadiza ta ce, Rawi, dama wato wata matsala ce ta taso, kuma wannan kuɗi na wani gurinka 200,000 nan na cikon kuɗin motar nan, shi ne nake so ka bani su domin in biya kuɗin zana jarabawa na, domin yau Saddam shugaban makaranta ya kirawo ni yana gaya min in dai wannan kuɗi ya wuce nan da kwana 3 to zai kore ni ko kuma sai na maimaita shekara guda. Rawi ya tsaya ya shiru yana nazarin ta inda wannan kuɗi za su fito a hannun shi. Amma sai ya ce, gaskiya ba za ki samu zunzurutun wannan kuɗi har haka ba, amma ki bani nan da kwana 2, insha Allahu zan turo miki da zan kawo miki 50,000. Lokacin da Hadiza ta ji maganan 50,000 sai ta ce, to, Shikenan, ai a hakan ma za a rage. Yanzu zuwa yaushe za ka kawo min? Eh, ki bani nan da kwana 2. Hadiza ta ce gaskiya kwana 2 ya yi nisa, domin nima kwana 3 a bani. Ban san kuma lokacin da zan samu cikon ragon kuɗin ba, kamata yi a ce in ba za su sami yau ba a ce to gobe da safe. Rawi ya ce shikenan, zai ƙoƙarta ya gani in ya samu nan da goben zai kawo. To shikenan, haka suka yi sallama. Lokacin da Hadiza ta shiga gida, antinta ta samu wato Zuwaira, inda take shaida mata cewa zan je gida yau, gobe mun yi da Rawi zai kawo miki kuɗi 50,000. Idan ya kawo sai ki turo min ta akawun ɗina. Zuwaira ta ce, to sista,